Amince da kafa kwamiti domin tabbatar da cewa Najeriya ta samu man fetur cikin sauƙi a farashin gwamnati. Majalisar Dokokin Jihohin Najeriya sun yi watsi da ƙudurin da aka miƙa majalisa don baiwa ƙananan hukumomin ƙasar 'yancin kai. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya ce akwai alfanu a cikin Naira tiriliyan 1.9 na gyaran tituna 44 na Najeriya a ƙarƙashin tsarin biyan kuɗin haraji da kamfanin ya amince da yi. Gwamnatin jihar Katsina ta ayyana ranar Alhamis da Juma'a a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan da ke faɗin jihar sakamakon ziyarar da Shugaba Buhari zai kai. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran Matashiya TV. Kanin labaran kenan ku saurara, sai kuma ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. A yau dai muna Laraba, 3 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Janairu, shekara ta 2023 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kafa kwamitin mutum 14 da zai tabbatar da an daina fama da wahalar fetur a Najeriya. Jaridar Daily Trust ta ce kwamitin zai dage wajen ganin an siyar da fetur a kan farashin gwamnati. Hakan yana zuwa ne a lokacin da ake wahalar samun mai a faɗin ƙasar tare tun a shekarar da ta gabata. Buhari zai jagoranci kwamitin tare da kwamitin minista na harkokin man fetur, Chief Timipre Sylva. Rahoton ya ce sauran 'yan kwamitin sun haɗa da ministan tattalin arziki, tsare-tsare da kasafi, da sakataren dindindin na ma'aikatar harkar fetur. Akwai kwamitin babban mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tattalin arziki, shugaban hukumar DSS, shugaban hukumar kwastam ta EFCC, sannan akwai shugaban hukumar NSCDC tare da shugaban ma'aikatar NMDPRA da takwaransa na NNPC da gwamnan babban bankin Najeriya CBN. Kwamitin zai yi aiki wajen duba yiwuwar gyaran mutunta NNPC tare da bibiyar man da ake rabawa kullum domin sa ido akan masu fita da shi zuwa ƙetare. A nan kuma za mu ji cewa hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Kogi a ranar Talata ta ƙwato wasu kuɗaɗe har naira miliyan 3.2 ga iyalan waɗanda hatsari ya rutsa da su a jihar. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa kuɗin mallakar wata Mrs. Beatrice Ehemi ce da ta yi hatsari a mota a ranar 23 ga watan Janairu a kan hanyar Lokoja zuwa Abuja. Kwamandan sashen RRC 8 da 8.38 Gegu ne ya miƙa kuɗin ga wanda abin ya shafa, David Emehie. A yayin bikin da aka gudanar a Lokoja, kwamandan rundunar na jihar Kogi, Kwamanda da Stephen Dawud, ya yaba wa jami'an da mutanen bisa jajircewarsu da kishin ƙasa. Motar bas ɗin da ta faɗo daga ƙarƙashin gada inda ta yi sanadiyar mutuwar mutum uku yayin da wasu huɗu ciki da Emehie suka samu raunuka. Jami'an FRSC ne suka ceto waɗanda suka jikkata inda suka kwashe su zuwa asibitoci daban-daban domin kula da lafiyarsu. Naira miliyan 3.2 na daga cikin kayayyakin da aka kuɓutar a wurin da lamarin ya faru bayan da aka gudanar da bincike an gano mai shi aka mayar cikin cikakken kuɗin a ranar Talata. Majalisar Dokokin Jihohin Najeriya sun yi watsi da ƙudurin baiwa ƙananan hukumomin ƙasar 'yancin gashin kai da Majalisar Tarayya ta miƙa musu don amincewa. Ƙudurin dai da ƙarin wasu guda tara da majalisar ta yi wa kwaskwarima daga dokokin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 a watan Maris. Majalisar dai ta ce 44 daga ciki sun samu sahalewar Majalisar Dattijai da ta Wakilai tun watan Disambar shekarar da ta gabata, kuma sun miƙa su ga jihohi ne domin amincewa da su kafin miƙa su ga shugaban ƙasa ya zartar da su. Ƙudurin dai na buƙatar kashi na biyu uku da.
Ƙuri'un majalisun jihohi, wanda ya yi daidai da jihohi 24 daga cikin 36 da ƙasar ke da su. Yayin da zaman majalisar na ranar Talata da Majalisar Dattijai daga jihar Delta, Omo Agege, ya ce jihohi 27 cikin 36 sun aikewa majalisar sakamakon zaman nasu kan ƙudurin da majalisar ta miƙa musu. Omo Agege, wanda Afeyi Bami ya gabatar da ƙudurin nasa, ya ce ƙuduri 35 daga ciki sun samu amincewar 24 daga cikin jihohi tara kuma ba su wuce ba. Daga cikin ƙuduri 35 da majalisun jihohin suka amince da su har da cin gashin kai a harkokin kuɗi na majalisun jihohi da na ɓangaren shari'a. Sai na rage wa kwamitin tarayya ƙarfi da ƙara gwamnatin jiha samun damar ginawa da sarrafa filayen jiragen sama da gidajen yari da layin dogo haɗi da na'urorin wutar lantarki. Sauran sun haɗa da baiwa majalisun iko yin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kiranye da sanya wa'adin miƙa sunayen ministoci da kwamishinoni da lokacin gabatar da kasafin kuɗi, haɗi kuma da raba ofishin Attorney General na ƙasa ko na jiha da na minista ko kwamishinan shari'a. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma karanta labaranmu a matashiya.com ko turo mana saƙo ko bayyana mana ra'ayoyinku akan wani wayan mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya ce zai aiwatar da aiki na Naira tiriliyan 1.9 na gyaran tituna 44 bayan da ya yi gagarumin aikin gyara tituna 21 na Naira biliyan 621 a ƙarƙashin tsarin biyan haraji. Shugaban kamfanin Mele Kyari ne ya bayyana haka a ranar Talata a taron shekara-shekara na ƙungiyar masu motocin haya ta ƙasa NATO karo na 23 a Abuja. Ya ce NNPC ta wallafa wa gwamnatin tarayya wajen gyara tituna, kuma matakin farko na sama da kilomita 1,800 da darajarsu ta kai naira biliyan 621 sun samu ci gaba mai kyau akan hakan. Shugaban NNPC ya ce kashi na biyu na tiriliyan 1.9 Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC ta amince da shi a makon da ya gabata don rufe hanyoyi 44.
Kamfanin ya bayyana a nan matsayin gagarumar nasara ce da za su yi alfahari da shi. A nan kuma za mu cewa 'yan kasuwa a birnin Kebbi sun yanke shawarar rufe kasuwa gaba ɗaya saboda yadda ƙarancin sabbin naira ke hana su yin harkokinsu na yau da kullum. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kebbi, Alhaji Umar Ɗangura Gwadangwaji ne ya bayyana hakan. A cewarsa, 'yan kasuwa sun yi duk wani ƙoƙarin samun sabbin kuɗi daga bankunan ƙasar, amma hakan ya gagara. Da yake jawabi game da ci gaba da karɓar tsoffin kuɗaɗe, ya ce idan suka ci gaba da karɓa daga hannun kwastomomi, babu haƙƙin da zai karɓa daga wurinsu bayan ƙarewar wa'adin. A rahoton majiyar, direbobin da masu sana'ar siyar da abinci a birnin Kebbi sun daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe tun a ranar Talata daga hannun kwastomomi. Hakan ya faru ne saboda bankuna a birnin Kebbi sun ba su gaza da sabbin naira da aka ce sun fara yawo tun watan jiya ba. A cewar rahoton, mutane da yawa ne suka bi layin injin cire kuɗi na ATM na tsawon awanni, amma sun gaza samun kuɗin tun cikin sauƙi ko rasa su ma kwata-kwata. Labaran da za mu karkare shi kuwa, za mu leƙa jihar Katsina ne, inda za mu cewa gwamnatin jihar ta ayyana ranar Alhamis 26 da ranar Juma'a 27 ga watan Janairun nan a matsayin ranaku da ma'aikatan za su huta don yi wa Shugaba Muhammadu Buhari maraba zuwa jihar. Gwamnatin jihar ta ce ta bayar da hutun ne don shugaban da wanda suke ƙananan hukumomi wajen Katsina shigowa don tarbar Shugaba Buhari. Wannan na ƙunshe ne cikin sanarwar da sakataren dindindin na ma'aikatar kula da labarai da al'adu na jihar, Alhaji Sani Bala Kabamu, ya sanya wa hannu a yau ta Laraba. Ana sa ran Shugaba Buhari zai isa jihar Katsina don ƙaddamar da wasu ayyukan raya ƙasa da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin gwamnan jihar Aminu Bello Masari ta aiwatar. Sanarwar ta bayyana dalilin da Shugaba Buhari zai kai ziyara jihar tasa ta Katsina a ranakun Alhamis da Juma'a ɗin. Sai dai hutun bai shafi ma'aikatan gwamnatin tarayya ba, bankuna da kuma ma'aikatan bayar da agajin gaggawa. Ya ce suna kira ma'aikata da jama'ar gari da su fito kwansu da kwarkwatarsu don su yi dafifi don tarbar Shugaba Buhari, wanda zai je da 'yan tawagarsa buɗe ayyuka a jihar. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto Aminatar Mamar Suwa nake cewa mu kasance lafiya.